Auren misiyari.
Eh, ƙwarai.
Ko wanda aka yi mana tambaya akan auren mutu'a da kuma na misiyari.
Bambanci da na sosai. Ƙwarai. Sosai.
Muka ce abin mamaki a al'ummar musulmi saboda ƙiyayya da wasu sai ake rufe ido.
To.
Sai ya zamanto ga auren misiyari wanda ya zamanto ba shi da tushe a cikin addini, amma malaman nan suka yi fitu-fitu, suka ƙeƙashe, suka ce ya halatta.
Suka yi shiru.
Amma auren mutu'a da yake ga sahabbai yadda muka ji mun karanto, Allah ƙalli sahabi nawa muka faɗa? Mun faɗi sahabi ya kai guda biyar. Daga ciki har akwai Asma'u ya Abubakar, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai shi kansa Muawiya, haka ne, akwai Jabir bin Abdullah, Ka gani?
Sa'id bin Sa'id Khudri.
Abu Sa'id. Mun faɗi wajen guda shida banda tabi'ai da waye wanda sun tafi akan halaccin auren mutu'a shekaru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da kuma hanin da Khalifa Umar dan Khattab yayi, su ba su hannu da wannan ba, sun tafi akan wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
Ko to dan menene?
To ko shi yasa kenan aka samu saɓani.
Yawwa, shine ai abin da muka yi bayani, muka ce da bisa adalci sai ku ce an yi saɓani. Wannan saɓanin kuma ya samo asali tun daga kan sahabbai har zuwa tabi'ai. Don haka in ka jefa wa ne yanzu bata, in mutum ya auren mutu'a ka jefa masa bata, to ka jefi sahabbai da bata.
Inna lillahi. Akwai haɗari ƙwarai.
Haka ne ko ka jefi tabi'ai.
Sosai.
Ka gani, sai muka ce to amma abin mamaki kuma ga wani aure wai shi sunansa auren misyar.
To ga ta mana.
An nuna mana wannan, sai mu je meye tushen wannan aure, sai muka ga kuma malamai ɗin nan dai masu cewa Ahlus sunna ko kuma sun ce ya halatta.
To, Wancan bai halatta ba.
Ma'al asafi shadid.
Mai nassi da aya.
Mai nassi bai halatta ba, amma mara nassi wanda ba shi da tushe, mu ji wannan.
Ga ta mana.
Kaga wannan littafi sunansa Zawajul Misyar.
To khas kenan.
Dirasa fiqhiyya wa ijtima'iyya naqdiyya.
To.
Ko ta'alif Abdul Malik ibn Yusuf ibn Muhammad al-Mutlaq. Ka gani wannan littafin suka ce annashir Darul Abun.
To. To bugu ne ke.
Darul Abun lin nashri wat tawzi'.
To.
Ka gani wanda suka ka gani Ibn Labun kenan.
To.
Darul Labun, amma a ina ne?
Sun faɗi aka buga shi ne.
Yawwa, ka gani aka ce fihirisatu maktabatil Malik Fahadin alwataniya.
To.
Fahad alwataniya.
To.
Ko athna an-nashr fahar ko wannan littafin a Saudiya su ne suka abin nan aka buga littafin a Riyadh, aka buga wannan littafin a mamlaka a Arabiya ta Saudiya, su suka buga wannan littafi.
To.
Kaga littafi ne kenan.
Wato wanga na khas ne Bayani akan auren misyar.
ba namu ba. Gashi nan an rubuta al-mamlakatul arabiyya as-saudiyya wizaratul adl, ma'aikatar shari'a.
To. Na'am.
Ka gani inda ta ta'ayyidin wannan littafi.
Mai rasmi kenan.
Kaga littafi ne rasmi wanda aka yarda da shi misali.
To.
Ko a cikin wannan gashi haddasa hannunsu aka yi takarizi da sauransu, alqadi bil mahkamatil kubra bir Riyadh.
To. To. To.
Ka gani.
To tsamin ji malamai sun halatta ne ko sun haramta shi?
Yawwa. Abinda suke ta'arifin in ka tambaye su a wannan littafi, wai shi auren nan na misyari wai menene shi? A cikin shafi na 76 sai suke cewa ka jifa a cikin wannan littafin fa, kalli abin da suke faɗa.
Ta'arifin shi, To. To, malam
Aka ce thaniyan at-ta'riful istilahi, ta'arifi na istilah dangane da wannan me auren misyar?
To. Masha Allah. Ba a fara da lokacin ba ko ko?
Kaji ji kaji kaji na tsallake, sai ce laisa li hadha zawaj aslun fil fiqh.
Ga ta malam. To. Ya Allah.
Wannan aure na misyari ba shi da wani tushe a fiqhun musulunci.
Inna lillahi. Baki yake yanka waya.
Yawa, fa huwa ma'khudhun min al-waqi'. Wato bi ta'abirin sai ka ce wannan aure tsagwaran biɗa ne.
Eh, na'am.
Fa huwa ma'khudhun min al-waqi'i. An same shi ne ta hanyar wani abu da ke afkuwa.
To.
Wal fuqaha'ul qudama lam yatatarraqu ilayhi.
Masha Allah.
Ai malaman fiqhu na da can, in ka koma zamanin sahabban, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, ba su san da wani abu sunansa auren misyari ba.
Masha Allah. Auren misyar. To ba su gano shi ba ke.
Sai ce walidhalika fa inna kathiran min al-ulama al'an yajtahidu fi wad'i wasfin lahu.
Yatanasabu ma'a sigati su'al allati yus'alu biha an hadha zawaj.
Na'am.
Wato an ka ce ai ma ta'arifin auren misyari a cikin musulunci ba shi da gurbi, domin a musulunci ba a san da shi ba, malaman fiqh ba su san shi ba. Sai ya faɗo cewa kowa, don haka shi yasa kowa sai yake ta'arifinsa yadda ya zo masa.
Ah, Waskoki daban-daban.
Ka gani? Yawwa, ya ce Yusuf al-Qaradawi ya ce kaza, sai ce zawajun shar'iyyun, kaji inda aka fara.
To, inna lillahi.
Sai ya ce Yusuf al-Qaradawi ya ce wannan auren aure ne na shari'a, ya tamayyazu an zawajil addi, yana da bambanci da aure da aka saba na sunna.
Wato shar'iyyan yana da ayoyi da hadisai kenan.
Ma'ana an ba su shar'an, yanzu an shar'antar da shi. Ka gani ko? Sai aka ce bi tanazuli zawjati, wai mace ce za ta yafe fihi an ba'd huquqiha an zawji, za ta yafe wasu haƙoƙinta da suke kan miji. Mithlu alla tutalibahu bin nafaqati. Misali, zai za ta yadda a auren, ta ce a to shikenan, ko ce mata to shikenan, na yadda za mu yi auren nan.
Ba ciyarwa.
A shari'a aure da akwai ciyarwa ko ba ciyarwa?
Akwai ciyarwa.
Aure na da'imi. Sai ya ce to yanzu fa ni ba zan ci da ke ba.
To.
Ko sai suka ce wal mabit, kuma ba zan baki wal mabitul laili, ba zan baki mazauni ba, gurin kwana da daddare. Ma'ana ni ba zan ci da ke ba, kuma ba zan baki mazauni ba.
Amma aure yana nan.
Ɗaya kenan.
Bi Bi kenan.
Ko in kana mutazawwijin, in ya kasance yana da daman yana da aure.
To.
Wa fil ghalib, ya ce mafi yawa, ya kunu zawajul misyari, a ci gaba da nuna mana. Wa fil ghalibi, mafi yawa, mafi galibin lokuta, ya kunu zawajul misyari huwa zawajul thani.
An nuna.
Wannan ba ta'arifi bane, waƙi'u ne yake abin nan, ka gani? To don haka anan cewa dai wannan aure ba shi da wani tushe a cikin addinin musulunci. Nan yake cewa wa yaqulu doktor Sa'adul Anzi, wannan Dr. Sa'adul Anzi yana cewa laysa li hadha az-zawaji istilahun 'inda al-fuqaha qadiman wa innama urifa zawajul misyari fil awinati al-akhira.
To. Qadiman. To, akira aka samu kenan.
Ko yake cewa a gurin fuqaha ufa ba su da wani istilahi, ba su san wani aure sunansa na misyari ba.
To.
Kadiman fuqaha ɗin waɗannan mutanen ba wai su ne daga an magana su ce a'a, salafu sun san da wannan abun, salafu ba su aikata ba, salafu sun aikata.
ƙwarai.
Wannan fa malaman suna ce mana salafu fa ba su san wani abu sunansa a zawajul misyari ba.
Ga cibe kenan.
Kafin Ya ce salafu ɗin nan kadiman a da na da ɗin nan, salafu ɗin nan ba su san wani abu sunansa zawajul misyari ba.
Cibe aka buga. Gabata malam. Ya Allah.
Wa inna ma urifa zawajul misyari fil awinati al akhira, kai wannan wani abu ne fa da a baya bayan nan aka san wani abu sunansa auren misyari. Wa bi annahu zawaju alladhi min khilalihi tusqitu al mar'atu ba'd huquqiha ash-shar'iyyah bil ikhtiyar.
Na'am.
Wai an san shi wani aure ne dai wanda a wannan a baya bayan nan cewa wani aure ne wanda ta hanyar sa mace za ta yafe wasu daga, za ta sarayar daga wasu da haƙoƙinta na shari'a. A taƙaice dai kowa fahimtar kaga kowa fahimtarsa.
Kenan malam wanga wasu wurare kuma ba san shi ba kuma sun ce an san.
Wannan ma yake cewa ya qulu Sheikh Abdullah ibn Mani الذي أفهمه من زواج المسيار وأبني عليه فتوى أنه زواج مستكمل لجميع أركانه وشروطه، وهو زواج يتم فيه إيجاب وقبول وبشروطه المعروفة.
Yana To.
Kaga tun daga nan ce dai abinda na fahimta dai shine ko wannan aure ne wanda ya cika dukkan rukunai na aure da sharuɗa da waye da waye da ala ayi halin.
To.
Kaga a taƙaice kulasar maganar da muke so mu ce a fiqihun musulunci a salafu ɗin tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'i na waɗanda daga an yi magana a ce maka, daga kayi magana a ce ma salafu ba su yi ba ko salafu sun yi, to salafin ba su san wani abu da sunansa zawajul misyar ba.
Duk ba su sani ba. Gata.
Ana iya ɗauke mana wannan littafin. Amma yawwa shi ne ta ce a wannan zamanin nan na baya bayan nan, ya ce ba wani shekaru ne aka yi ba da wani ƙirƙira wani abu sunansa zawajul misyar.
Malam, ko sun faɗi tarihin shi kenan ko kuma su faɗi? Na'am.
Ka gani shine. To bari malam, tun da ka ce yaushe ya faru wannan aure din ko Suka ce yaushe ya faru, suke lam yamdi waqtun tawilun ala nash'ati wa zuhuri hadha an-naw' min az-zawaj bi hadhihi sura.
Da aka fara magana. Duk da yake na ga wasu har yanzu
Yace fa ba wani lokaci ne ya shuɗe ba mai yawa daga bayyana wannan aure da irin wannan yanayi ba.
Ba a daɗe ba. To.
Me dalilin sa? Sai ya ce faqad urifa hadha zawaju bi hadha al-ismi منذ iddati sanawatin.
To.
Wa qad zahara, an san wannan aure din da irin wannan suna tun wasu 'yan shekaru. Wa qad zahara li awwal marratin fi mintaqati al-Qasim bil mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya. Yace a wani yanki ne sunansa Qasim a Saudiya ya bulla wannan aure.
Can ya
Ta nan ya bulla. Ba fa manzo Allah ya zo da shi ba.
Ya Allah.
A kawai bullaye. Thumma intashara hunaka fil mintaqa al-wusta, sannan ya yaɗu a Auren.
Wato shi da kanshi yake ci gaba.
To ai abu ne matsalan mutane Wa yabdu anna alladhi, bari ka ji, ce wa yabdu anna alladhi ibtada'a al-fikrata Wasitu zawajin yud'a Fahadul Ghanim.
Ba a tambayi malamai ba tukun. Ya Allah. Ya Allah.
Yace abin ma fa da yake bayyana cewa fa wanda ya ƙirƙiri, kaga ibtada'a, ya bid'anci, ya ƙirƙiri wannan aure ya saka shi a cikin addini, wani mai dalilin aure ne ana ce masa Fahadul Ghanim.
Bil Ya Allah, Ya Allah.
Sunansa ya Fahadul Ghanim. Wa qad laja'a ilayhi litazwijin niswati allati fatahunna qitaru zawaj at-tabi'i. Yace me yasa ya karkata ya koma yake wannan aure?
Wato kamar ya tausaya musu kenan.
Ya koma ne dan samarwa da matan da aure na ɗabi'i, aure da aka saba ya kubuce musu, don ya samar musu da mafita.
Inna Wato ya tausaya musu.
Awil mutallaqati, ko kuma Yawa, ko kuma mata allati akhfaqna fi zawajin sabiq, ko kuma matan da suka sha wahala ba su ji daɗin aure na baya ba. To yanzu maimakon su zo su zauna a gurin wani sai ya ba su ci, ya ba su sha, sai ya ba su, to su suna da wadatar su wataƙila ko ba su da buƙatar haka, ko dan haka sai ya zamanto sun yi auren nan dan yanzu kawai mijin suke buƙata, amma ba sa son su fada irin waɗannan matsalolin.
Abin sai a hankali. Allah, wancan abin na baya.
Ana iya ɗauke mana wannan.
To,
Kaga wannan bullowar auren ko to hukunci
Na ji yadda. Wato shari'a ita bata duba irin wanga yanayi kenan, astaghfirullah.
Yawwa, Kaga wajen kuma halacci kuma fa masu halaccin nan me suka ce a dai cikin wannan littafi?
Marahil da yake.
A dai cikin wannan littafi, kaga dai mun ji littafin auren nan biɗa ne, da kan suka ce ibtada'ahu, wani mutum ne.
Har sunan shi an faɗi.
Ka gani ko?
Ba sahabi ba,
Suka ce wani mutum ne ya ƙirƙira 'yan shekarun nan baya.
Gata malam.
Ɗaya kenan.
Ba tabi'i tabi'i ne ba.
Sannan kuma nan gashi alfasulun rabi'u sai ya ce a fasali na huɗu, al-mabahathul awwalu ara'ul ulama fi zawajil misyari, ra'ayoyin malamai a cikin wannan aure na misyari.
To shi ma za a nuna shi kenan.
Sai ya ce ikhtalafa al ulama'u fi hukmi hadha an-naw'i min az-zawaji wa yumkinu al-qawlu annahum dhahabu fi hadha ila thalathati aqwal. Yace kaga anan sai suka rabi zuwa kaso nawa?
Kaso uku.
Maganganu uku. Ina ma irin wannan maganar suka yi akan auren mutu'a wanda yake da tushe?
To ai Mai aya da nassi.
Ya kamata ku sassauta harshe, sai ku ce an samu saɓani, wasu sun tafi akan halacci, wasu ba su tafi akan halacci ba.
Suna kira.
Sai mutum ya kalla ina, amma kai tsaye ku ce Allah haramun ne, an hana, an wai, alhali ga ayoyi sun halatta, ruwayoyi sun halatta, sahabbai sun tafi akai da dama, manya-manyan sahabbai, tabi'ai da manyan-manyan malamai sun tafi akan halaccin auren mutu'a.
Amma ana zargin mutane. Inna lillahi.
Amma kun zo kuma auren misyarin da ba shi da tushe, ku da kan kuka ce biɗa ne, salafa ba san shi ba, babu shi a littafin fiqhu, ba a san da wannan aure ba.
Nan dai ba a kawo kuma sahabi ko guda ba ciki.
Amma sai aka zo aka ce wa an rabu A ba sahabi ko ɗaya a ciki.
Gata,
Mu mun ce auren mutu'a akwai sahabbai da suka tafi akan halaccinsa, alƙalla mun faɗi kimanin guda shida. Nan kuma duna ithbati zalika khartul qatad, ba wanda ya iya cewa ga wani aure sunansa auren misyari kuma wani sahabi ya tafi a kansa.
Gata. Ga sahabi wane da tabi'i wane.
Ka gani? To bari ka ji suwaye suka tafi akan halaccin.
To sai kun
Min alladhina qalu bil ibahati, daga waɗanda suka tafi zuwa halaccin wannan aure, fadilatu Sheikh Abdulaziz ibn Baz.
To.
Kaji Ibn Baz.
To ba a daɗe ba kenan.
Shine na ce maka jimajiman waɗannan malamai na salafawa na Saudiya, daga ciki Ibn Baz.
Gata
Faqad su'ila, an tambaye shi ko fahina su'ila an zawajil misyar, yayin da aka tambaye shi akan auren misyar, والذي فيه يتزوج الرجل بالثانية أو الرابعة وتبقى المرأة عند والدها. Shine auren da zai auri mace ta biyu ce ko ta uku ko ta huɗu misali, ko sai ya zamanto amma me zai bata masauki?
Allah.
Ba zai bata masauki ba, zai bata mazauni ba.
La.
Za tana gidansu, tana gidan babanta. Ko wa yadhhabu ilaiha zawjuha fi awqatin mukhtalifa, sanda ya sa lokuta daban-daban Zai iya zuwa gurinta fi li dhurufin takhda'u li dhurufi Yadda dai suka daidaita tsakaninsu.
Wato can gidansu kenan.
A muhimmi zai je gurinta, gidansu ne, gidansa ne, wani gurin ne, muhimmi sun yi dai meeting point, sun yi gurin haɗuwa.
Sun yi ittifaqi.
Ko ba haka ba ne?
Gata malam.
A ina da aka tambaye shi, kaji sai yake cewa, sai ajaba, sai ya amsa ya ce la haraja fi zalika, ba matsala, ba laifi a cikin haka din. Idza stawfa al-aqdu shurut al-mu'tabara sha'an, in auren ya cika sharuɗan da ake la'akari da su a shari'a. Wa hiya wujudul wali wa ridha zawjayn wa huduri shahidain adilain wa ya faɗi in ya cika sharuɗa a gurinsa, shikenan shi dai wannan auren na misyari da ba shi da tushe a cikin addini, to shikenan ya yadda da shi. Ko daga cikin waɗanda suka, ba fa shi kaɗai ba ne Ibn Baz, suka cewa akwai wa min alladhina qalu bi ibahatihi aidan fadilatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh, mufti am al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya.
Ya Allah.
Shine mufti din gaba ɗayan Saudiya.
Kulliya kenan.
Kuma wa ra'isu hay'ati kibaril ulama, shine shugaban kwamitin manya-manyan malamai. Kai wa ra'isu idaratil buhuthil ilmiyya wa da'awa wal irshad, babba ne, shine shugaban Ainihin ma'aikatar bincike na ilimi, shugaban da'awa, ma'aikatar da'awa da irshadi.
Abin da ya gaba ɗaya daula ne.
Shi ma aka ce da aka tambaye shi ya amsa da cewa an hukumi zawajin misyar, akan hukuncin auren misyar, ce inna hadha zawaja ja'izun. Wannan auren ya halatta shi ma da irin wancan idan ya cika sharuɗa da waye. Ko a nan muka tsaya a nan mun ji manyan malamai na Saudiya da suka tafi ƙari akan cewa ya halatta, ƙari akan cewa fa auren nan biɗa ne, babu shi a addini, ba a san shi a littafin fiqh ba.
Sun yarda da
Kaga kai ga wani alladhina qalu bi ibahati aidan fadilatu Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al Jabrin, عضو الإفتاء والدعوة والإرشاد, shi ma babba ne, yana cikin wannan kwamiti na da'awa da fatawa da irshadi. Kaga haythu qala a'lamu anna hadha al-isma murtajilun jadidun.
Ya Allah.
Suna ne murtajil, suna ne sabo.
Su da kansu Su da kansu sai ƙara maimaita suke.
Sabon suna ne. Ya ce sabo, wannan babu shi a addini, jadidun mubtada'un ne. Jadidun ne, sabo ne. Kaga ai muna da al-murtajil, ko ba haka ba, a cikin balaga da mantiq ma da muke.
Cikin bahasin mantiq,
Ka gani ko? Sai aka ce wa yuradu bihi an yatazawwaja mar'atan wa yatrukuha, an yatazawwaja mar'atan wa yatrukaha fi manziliha wala yaltazimu laha ism, ko ba haka?
Fi manziliha. In tana da shi kenan.
Ko irin alqism ko qisma bainar zawjat.
Na'am.
Wala bil mabiti wala bis sukuna. Allahu akbar.
A ita duk ba ta da
Shi fa auren ba zai bata ci ba, ba zai bata sha ba, ba zai Ba mazauni.
Na ɗaya kenan. Ba masauki.
Za ta je kawai dai za ke da sunan ya aure ta ne, in sa ta'abir kawai ya halatta, sun yadda za su halatta wa juna, sanda suka samu dama su je saɗu su biya wa kansu buƙata ta aure, shi kenan. Ya ce to shi ma yake cewa babu laifi. Ka gani akwai su da suna nan da yawa da suka ce ya halatta a yi waɗannan, duk manya-manyan malamai ɗinnan na Saudiya. Ala ayi halin, wa abin da muke cewa mu yanzu, me muke so mu ce? Muna so mu ce wannan auren na misiyari, a duk wanda ya yi shi zindiki ne, fasiki ne, wa la, ba haka muke so mu ce ba. Muna son mu ce a bisa ka'idar ku, waɗanda kuke ganin cewa salafu ba su yi ba, idan salafu ba su yi ba bai halatta ba, in salafu ba su yi ba ba shi da kyau, in salafu ba su yi ba ba addini ba ne, dole a koma salafu. To ku kuka ce wannan wani mustalaha na sunan zawajul misyar ba a san shi ba a littafin fiqh. Yanzu ne aka ƙirƙire shi, a ƙirƙirar a bid'antar tasa a bisa tsarin ku sunansa biɗa. Ya kamata ya zama finnar. Wa kullu bid'atin finnar, ya kamata ya zama finnar.
A nan wannan ka'ida ita za ɗabbaƙawa.
Ya a ka'idar taku ku ɗabbaka masa wannan ka'idar finnar. Amma sai ku manta da wannan.
Ya Allah.
Sai ku zo ku kalli auren mutu'a, sai ku ringa aibata masu auren mutu'a, wanda yake da dalili a Qur'ani, wanda yake da dalili a sunna, wanda yake da dalili a aikin salafu daga sahabbai da tabi'ai da tabi'it tabi'ina.
Inna lillahi.
Ka gani ko? Shi isa Yawwa.
Amma ana zargin wasu a ce yan kaza, 'yan auren kaza.
Ka gani Shi isa wasu malaman a cikin su fa sai suka gano fa, suka ce fa akwai matsala fa.
To, a gyara kenan.
Ka gani ko? Suka ce akwai matsala in muka yadda fa da auren misyari, to ba mu dalilin da za mu zo mu aibata auren mutu'a.
To.
Ko suka ce domin wannan auren na misyari, in ka kalli ruhin auren mutu'a, to yayi kama da shi. Domin auren mutu'a shine aka ce ai ba ciyarwa, ba kuma sukuna. In kana da wasu matan ba ta da kasa wannan abin nan. Su ma haka suka gina wannan al'amarin nasu. Mu ma kuma a gurinmu, baya ga waɗannan abubuwan da aka cike, duk sauran hukuncin aure suna kai. Dole ne sai an yi auren nan da siga, sai ya zama ta halatta gare shi dama ko. To a nuna mana dai a cikin wannan littafin, a cikin wannan littafin a shafi na nawa kenan zai zama? Zai zama a shafi na 120.
To.
Ya ce wa min alladhina qalu bi adami ibahati hadha zawaji aidan, daga cikin waɗanda suka ce wannan aure bai halatta ba akwai ad-doktor Ajil Jasim Nashimi.
To, su bai yarda ba kenan.
Amidu kulliyati shari'a bil Kuwait, shi kuma wannan shugaban ɓangaren shari'a ne a Kuwait, a da tsohon shugaban ismin ɓangaren shari'a ko.
Kuwait kenan.
Sai yake tafa huwa yara anna zawajal misyari aqdun batil na wa in lam yakun batilan fa huwa fasidin. Ya ce wannan kuma wani bambanci ne tsakanin su, cewa kaga shi wannan ya ce wannan auren bai halatta ba ko, ya ce ɓatacce ne. Sai yake cewa wa akhiran qala doktor inna hadha zawaj yushbihu zawajal muhallili wa zawajal mut'ati.
To.
Ce fa kai wallahi wannan auren fa yayi kama da aure na muhallil da suke faɗa, ko suke cewa la'ana Allahu al-muhallila wal muhallal wal muhallal wal muhallala lahu. Ko sai suka ce min haythu siha shaklan wal hurmati shar'a. Sai ne yake cewa wallahi in ka kalli wannan auren fa yayi kama kablarsa, yayi kama da auren mutu'a. Dan haka a tunda kalar sai ya kama da auren mutu'a, in za su haramta auren mutu'a, to misyari ma wajibi su Ko a tsarin su haka ma ce haka ya kamata su.
ya biyo bayan shi.
Amma sai suka ce ya halatta. Ka gani? Sai suka ce ya halatta. Wato wanda suka yi adalci suka wannan ra'ayin yayi daidai. Menene yace? Mutukar muka kalli wannan auren hakika ya kama da auren mutu'a, lalle kam auren misyari yayi kama da auren mutu'a, yayi kama. In ko aka ce eh kama, ba lalle ne ya zama kwabo da kwabo, tana yiwa an yi kama ta mafi yawa a cikin siffofi.
Ibarorin
kafin ce ko, amma ta wani ɓangare ne aka samu menene? Aka samu dan bambanci. Sai ce to mutukar za mu kalli auren mutu'a mu haramta, to wajibi mu haramta auren misyar. Dan haka mu ma muke
Wato yanzu mana a taƙaice me kuke so a ga lokaci yayi halinsa.
Natijar da muke so mu ce Saboda bambanci na aqida da fahimta. Auren mutu'a yana da tushe a Alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mun faɗa, da kuma ra'ayin sahabbai da tabi'ai manya-manya.
Duk kun karanto wannan Yana tarihi.
Sun tafi a kansa da halaccinsa, kuma sun aikata shi. Amma wasu kuma saɓanin haka a cikin sahabbai ɗin, kamar su Khalifa Umar ɗan Khattab, ba su tafi akan halaccinsa ba, da wasu da suka zo daga baya ko.
Da wasu wanda suke tare da
To amma me yasa malamai kullum suka buɗi baki sai su ce ya haramta? Ya kamata alƙalli ku ce yana daga cikin aurarrakin da aka yi saɓani a ciki.
Shine adalci.
Wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai sun tafi akan halaccinsa, wasu kuma daga ciki sun tafi akan haramcinsa. Sai ya zamanto cewa an yi adalci kamar sauran mas'aloli ne na fiqihu.
Ahsantum malam.
Haka ne ko?
Malam, muna
Yau.